Alaikum warahmatullahi ta'ala barkatuhu. Ɗan uwa, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan darasi. A darasinmu na yau za mu yi darasi ne akan yadda ake sayan coins a cikin Trust Wallet. Domin sayan coins a cikin Trust Wallet ba daidai yake da sayan coins a cikin exchanger ba. Sannan kuma za mu nuna yadda ake adding ɗin coins a cikin shi wannan Trust Wallet ɗin. Ba tare da na cika ku da surutu ba, kai tsaye bari mu je mu shiga mu fara darasin. Sannan yan uwa, muna sake tunatar da ku da idan ba ku danna mana subscribe ba, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura darasin mu na gaba zai tunatar da ku. Mun gode. Abin da za mu yi a nan shine, farko za mu je mu shiga cikin Trust Wallet namu ne. Kamar yadda kuke gani yanzu haka, gashi nan mun shiga cikin Trust Wallet namu. Idan muka shiga cikin Trust Wallet namu, kamar yadda kuke gani haka, wannan duka coins ne wadda already na riga na yi adding nasu. Kamar yadda kuke gani haka, duka coins ne wadda na riga na siye su. To abin da za ka yi a nan shine, daga nan sama ɓarin dama, ga nan daidai wajen ƙananun round round dai haka, za ka zo ka shiga cikin shi kamar haka. Idan already dama ka riga ka kwafo contract address ɗin na coins ɗin da kake so ka yi adding nashi a cikin ita wannan Trust Wallet ɗin. To idan kana so ka yi adding ɗin wannan coins ɗin, akan yi adding ne ta hanya guda biyu. Ana iya kai tsaye kawai a zo a yi long press, wato daidai cikin wannan wajen searching ɗin, za ka danne shi sosai. Idan ka danne shi zai nuna maka da waje haka, kawai sai ka yi pasting. Idan ka yi pasting kamar haka, zai nuna maka ga nan coins ɗin kawai kai tsaye za ka iya kunna shi. Sannan kuma idan baka da buƙatan haka, kana so ka yi add custom token ne, akwai coins ɗin da za ku ga ya zo, yakan zo da decimal, sannan kuma yakan zo da symbol. To kai tsaye za ka zo ka taɓa nan add custom ɗin nan ne kawai. Idan ka zo sai ka yi pasting ɗin contract address ɗin a nan, nan sai ka sa sunan coins ɗin, nan sai ka sa symbol nashi. Yanzu wannan kun ga fake ne, kun ga sunan shi fake ne. To idan symbol ne, za mu iya mu sa FG, decimal nashi kuma kai tsaye a inda ka nemo wannan contract address ɗin, to za su iya su baka decimal nashi. Sai abu da nake so na faɗa muku a nan shine, yanzu misali a ce kana so za ka sayi wani coins, da kake so za ka sayi wannan coins ɗin kuma baka da buƙatan a ce sai ka yi ta bin kan mutane, abin contract address, abin contract address. A'a, idan already wannan coins ɗin an riga an yi launching nashi, to kawai ka je ka shiga cikin CoinGecko. Idan ka shiga cikin CoinGecko, to za ka ga akwai information, akwai wajen exchange, akwai portfolio, akwai informations. To a can wajen information ɗin, idan ka shiga za ka samu su decimal, duk wani information nashi za ka samu. Wannan ba mu da buƙatuwar mu yi dogon bayani akan shi, saboda mun yi darasi na musamman akan shi, yadda ake gane. Idan ka shiga cikin channel namu ta Amas Online TV, kawai ka rubuta yadda ake gane coins mai kyau tare da yin amfani da CoinGecko. Kawai kana shiga cikin channel ɗin, idan ka ɗan yi scrolling ko ka rubuta yadda ake gane coins mai kyau, to kawai za ka ga zai zo maka. To wannan entirely mun yi magana ne akan abin da ya shafi ita wannan Trust Wallet ɗin. To sannan za ka iya ka je ka samo duk wani information na wannan coins ɗin bayan ka zo ka yi pasting ɗin contract address, ka sa name nashi, ka sa symbol, sannan kuma da dai sauransu haka, ka riga ka gama komai. To idan baka da wannan, daga nan sama kuma idan kuka kula, ga nan daidai wajen Ethereum ɗin nan, nan duka blockchain ne daban-daban. Sai ka kula yana kan wani blockchain ne. Idan yana kan Tron ne, to ka tabbata ka ɗaura shi akan Tron. Idan yana kan BNB Smart Chain ne, to ka tabbata, wato Binance Smart Chain, wato ka tabbata cewa ka ɗaura shi akan Binance da dai sauransu. Waɗannan duka ga su nan blockchain blockchain ne. To yanzu dai ba wannan ba, mu kawai muna so mun yi pasting ne za mu kunna shi. Akwai abu mai mahimmanci da nake da buƙatan ku gane. Idan kuka kula daga ɗan daidai nan, daidai inda na ɗan kewaye ɗin nan, za ku ga BEP20. A duk lokacin da kake so ka sai coins, idan ka zo ka sa contract address naka a nan, ya nuna maka wannan wajen kafin ka kunna, ka kula da nan ƙasa daidai inda aka rubuta mana BEP20 ɗin nan. Wannan BEP20 yana nuna mana wannan coins ɗin yana kan blockchain ne na Binance blockchain. Idan ka ga BEP20, Yana kan blockchain ne na Binance. To kaga kai tsaye idan ka je ka shiga, idan muka shiga cikin Trust Wallet namu, muna so za mu je mu sai coins, kai tsaye za mu je mu shiga cikin PancakeSwap ne. Idan muka shiga cikin PancakeSwap, za mu yi amfani da Binance Smart Chain ne. Da Binance Smart Chain za mu sayi wannan coins ɗin. Idan kuma nan wajen da na kewaye ɗin sai ka ga ERC20 ne. Idan ka ga ERC20, wato yana tabbatar maka da cewa wannan coins ɗin mallaka ne na Ethereum blockchain. To kaga idan muka shiga cikin Trust Wallet namu, wajen da za mu je mu sai coins, to kai tsaye za mu je mu shiga cikin Uniswap ne, sai mu saya da Ethereum coins nasu. Idan muka ga ya nuna mana TRC20 kuma, idan ya nuna mana TRC20, to abin da za mu yi shine yana nuna mana cewa wannan coins ɗin yana kan blockchain ne na Tron. Idan mun je mun shiga cikin Trust Wallet namu, daidai inda za mu je mu sai coins, kawai za mu je mu shiga cikin Julswap ne. To wannan dai abin da ya kamata a ce kowa ya sani. BEP20 mu sani cewa na Binance Smart Chain ne, sannan kuma mu san cewa ERC20 na Ethereum blockchain ne, sannan mu san TRC20 na Tron blockchain ne. To yanzu kun ga wannan peg na wannan na Binance blockchain ne. To yanzu kawai abin da za mu yi a nan shine sai mu kunna shi kamar yadda kuke gani, ga nan makunnin nan, za mu kunna shi. Idan muka kunna shi muka koma baya, kai tsaye za mu je mu same shi a cikin Trust Wallet namu nan. Kun gan shi, gashi nan peg, gashi nan daga daidai nan ƙasa inda na ɗan kewaye ɗin nan, kun ga gashi nan ya mana adding. To idan muka yi adding nashi, abin da za mu yi kawai yanzu a ce muna so mu je mu sayi wannan coins ɗin ne, ga nan daidai nan DApps ɗin nan, za mu zo mu shiga cikin DApps kamar yadda muke gani. Idan muka shiga cikin DApps kamar yadda muke gani, tunda wannan kun ga yana kan blockchain ne na Binance blockchain, to abin da za mu yi a nan kawai za mu zo mu shiga cikin PancakeSwap ne. Kar ku manta, za mu shiga cikin PancakeSwap ne. Kun ga wannan na BNB na BEP20, kun ga wannan Uniswap kuma na Ethereum na ERC20. To yanzu kun ga wannan coins ɗin shi yana under BEP20 ne. Kun ga na Binance kenan. To za mu shiga cikin PancakeSwap. Idan muka shiga cikin PancakeSwap kamar yadda kuke gani yanzu haka, gashi nan yana ƙoƙarin buɗe mana kenan. Kamar yadda kuke gani gashi nan, kai tsaye zai buɗe mana da fuska ne kamar haka. Idan ya buɗe mana da fuska kamar haka, daga nan ƙasa kamar yadda kuke gani yanzu haka, gashi nan ya nuna mana wajen search ɗin nan, sai mu pasting ɗin wancan contract address ɗin. Za mu shiga cikin nan mu ɗan danne shi sosai. Ga nan paste ɗin nan, sai mu taɓa. Idan muka taɓa shi kamar haka, to shikenan. Yawwa, kun ga kai tsaye ga nan coins ɗin zai zo mana kamar haka. Idan ya zo mana kamar haka, za mu taɓa kan shi. Idan muka taɓa kan shi kamar haka, to shikenan, abin da za mu yi a nan shine kun ga ya nuna mana swap. To ba swap ba, daga nan za ku ga ga nan an rubuta slippage tolerant. Wannan abin yana da muhimmanci sosai, slippage ɗin nan, domin idan baka daidaita slippage ba, babu yadda za a yi ka samu daman sayan coins wani waje. Sau da dama za ku ga yana nuna muku invalid router dai haka da sauransu. To ga nan wajen ƙara slippage, kun ga nan wajen settings ɗin nan. Bari na sake yawan baya kaɗan. Yawwa, daidai wajen settings ɗin nan da muka shiga, idan muka zo kun ga nan wannan ya fara da 0.1%, wannan 0.5, har ya zo dai kan 1. To idan kuma duka a cikin waɗannan wadda suka bayar bai maka ba, daga nan zaka zo ka rubuta adadin amount ɗin. To yanzu kun ga especially kamar irin shit shit coins ɗin nan, gaskiya su suna amfani da high slippage ne. Slippage ɗin idan bai yi ƙasa da 12 ba, to zaka ga yana nuna maka wancan matsala na router, ko ka je wajen swapping ɗin ba zai yi ba. To amma idan ka sa high slippage, zaka ga zai ke maka swapping da wuri, to amma kuma za su caje ka gas fee sosai gaskiya. To yanzu haka dai a ce mu bar shi a 10 slippage.
Yawa, kamar yadda kuke gani yanzu haka, a ce mu bar shi a 10 slippage namu. Idan muka bar shi a kan 10, kawai abin da za mu yi daga nan shikenan, ga nan ɗan daidai wajen kaman cross ɗin nan, kawai za mu taɓa kan shi, zai mai da mu baya kawai. Kun ga yanzu ya dawo da mu baya, kun ga slippage namu ya ƙaru. To bayan ka riga ka rubuta amount naka, shikenan ya riga ya daidaita. Ina so ku fahimci abu ɗaya kafin mu bar nan wajen. Idan kana so za ka sayar ne kuma, to shikenan, daga nan daidai tsakiya wajen arrow nan, to kawai za ka taɓa wannan wajen, za ka ga na ƙasan zai koma saman. Kun ga fake ɗin ya koma sama, kun ga BNB ya dawo ƙasa. To haka ake idan za ka siyar kenan. Sai abu da nake so kuma ku sake fahimta a nan wajen shine, ana saya da shi wannan smart chain ne. Shi wannan smart chain ɗin kuma zallan akan yi converting nashi ne. Za ka je ka shiga cikin Binance, za ka sai BNB. Idan ka sai BNB, sai ka yi transfer BNB, sai ka zo cikin Trust Wallet naka ka kwafi contract address na smart chain. To kawai direct zai maka swapping. To amma wannan akwai charges. To akwai yadda muke yi, ana iya a yi wannan swapping ɗin ma da USDT. To a darasinmu na gaba da insha Allah za mu yi darasi ne akan yadda ake yin swapping daga BNB zuwa BNB Smart Chain ko kuma daga USDT zuwa BNB Smart Chain. Duka insha Allah a darasin gaba za mu yi. To shikenan, bayan mun riga mun gama wannan gaba ɗaya, daga nan ƙasan, kamar yadda muke magana na price na amount, already dama ka riga ka rubuta amount naka. To a yayin da ka zo za ka yi swapping, kada ka danna. Idan ka taɓa max nan, zai siya maka gaba ɗaya na adadin smart chain ɗin da kake da shi. To kar ka taɓa, ka ɗan bar ko kaɗan ne dai wadda normal za ka yi swapping ɗin da shi. To shikenan, bayan ka riga ka gama saita komai, kawai abin da ya rage ma daga nan ƙasa, mun riga mun gama saita komai, daga nan ƙasa ga nan daidai wajen swap ɗin nan inda na ɗan kewaye, kuna ganin shi kamar haka, kawai za mu taɓa kan swap. Yawwa, yanzu haka gashi nan mun taɓa kan swap. Muna taɓa kan swap kawai, kun ga gashi nan ya ce mana confirming swap. Muna taɓa confirming swap, to shikenan, successful. Za ku ga ya siya mana wannan coins ɗin ba tare da wata matsala ba. Wannan kenan na yadda ake amfani da na coins ɗin da yake under BEP20 blockchain kenan. To yanzu bari mu koma mu je mu ga na ERC20, wato na Ethereum blockchain. Yanzu haka gashi nan za mu yi baya. Kar ku manta na faɗa muku cewa wanda yake kan ERC20 shine na Ethereum, za mu yi amfani da Uniswap ne. To yanzu haka ga na Uniswap nan daidai inda na ɗan kewaye, za mu taɓa kan Uniswap kamar yadda kuke gani. Ga nan Uniswap yana ƙoƙarin shi ma zai buɗe mana, sai mu ɗan jira shi kaɗan. Yawwa, ga nan Uniswap already ya riga ya buɗe mana. Idan ya riga ya buɗe mana kamar haka, daga nan ga inda ya rubuta select token ɗin nan, select tokens. To abin da za ka yi a nan shine za ka ko ka rubuta sunan coins ɗin da kake so ka yi select, ko ka rubuta sunan coins ɗin da kake so ka siya, ko kuma ka yi pasting ɗin contract address. To yanzu haka bari mu je mu ɗauko wani coins wanda yake kan under ERC20. Bari mu ɗau Saitama. Ga nan na yi saving ɗin contract address nashi a nan wajen kamar haka. Idan mun shiga cikin CoinGecko zai ɓata mana lokaci ne. Yawa, kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan, za mu zo mu daidai nan wajen ne, sai mu pasting ɗin contract address ɗin. Kun gani sunan coins ɗin ya fito Saitama. Nan wajen ɗan nan gefen shi kaɗan, daidai nan inda kuke gani, za ku rubuta price na adadin yadda kuke so ku saya. Wannan shit coins ne, za ka iya ka sayi 1 point Ko fiye da haka ma. To shikenan, bayan ka riga ka rubuta amount ɗin, daga nan ƙasa ga nan daidai wajen swap ɗin nan, kawai za ka taɓa swap. To shikenan, shi ma idan ka riga ka taɓa swap successful, zai siya maka babu wani matsala ko kaɗan ta wannan ɓangaren. Kun gani sun nuna mana insufficient Ethereum balance. Mu yanzu haka bamu da Ethereum ne a cikin wannan wallet ɗin, to shi yasa kuka ga sun nuna mana. Amma da a ce akwai Ethereum, da kawai swapping zai yi ba tare da wata matsala ba. To yan uwa, ta wannan hanyar ne wato ake sayan coins a cikin Trust Wallet. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan darasi. Sannan kada ku manta ku danna mana subscribe idan bidiyon ya burge ku, kuma na liking. Wanda yana da tambaya ko ƙarin bayani sai ya mana comment. Mun gode, ku kasance da Amart Online TV.